Alihi wa sahbihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi a barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na 29 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta manzo alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya muwafaka da 21 ga watan tara miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2025 idan labari ya inganta. Muna cewa masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Jiya muka somi wannan muhadara, amma Allah ya kawo mana rahamarsa ta ruwa da iska da sauransu wanda ba zai bar mu mu gabatar da wannan muhadara cikin nutsuwa ba. Muka ce mu zo insha Allahu yau za mu gabatar. Gashi Allah cikin ikonsa mun haɗu domin gabatar da wannan muhadara mai tarin albarka. Wannan muhadara mai taken shiriya da kuma aljanna duk na Allah ne, yana ba da su ga wanda ya so. Wannan kaɗan ne daga cikin wato wasu abubuwa na aƙida wanda wajibi ne mu yadda da su. Kuma wannan ya taso ne a dalilin wato ɓarna da wani malami da ake a ranar mu ta yau, maluma na addini da kuma Ahlus sunna masu riƙo da tauhidi, maza da mata, yara da manya, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Muna roƙon Allah, Allah kai musu rahama. Haliyan muna ƙarƙashin jagorancin malaminmu Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu wa ra'ahullahu wa anahullahu. Malumanmu na wannan yanki a Sheikh Usman bin Fodi, Sheikh Usman bin Fodi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah kai musu rahama, da sauran maluma waɗanda suka yi aiki ƙarƙashin waɗannan bayin Allah domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayan uwa musulmi, a wannan clip na bidiyon sa wanda yana nan yana yawo, yana nuna cewa shiriya a hannun manzo sallallahu alaihi wasallam take. Yana nuna cewa kuma manzo alaihi salatu wassalam shi ke ba da aljanna. Duk kaset ɗin nan a kwanan nan gashi nan yana ta yawo. Kuma yana nuna cewa in aka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah ya isa mutum ya zamo a cikin musulunci, amma idan aka ce ashhadu an la ilaha illallah aka cike iya nan, ya ce mutum bai musulunta ba. Sannan kuma ya ce wato a maganganu dai ga su nan wanda za mu taƙaita ga ukun nan, domin wannan al'amura ne na aƙida. Sannan duka ya alaƙanta da wata matsala da Malam Idris Dutsen Tanshi ya yi na cewa inda yake cewa shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya neman taimakonsa, dan ya jero baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Abdulkadir, baya neman taimakon Inyasi. Yace ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya neman taimakonsa. Ya kawo ayan nan inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko to jama'a, shi kansa wajen neman taimako wato isti'ana, to Malam Idris a wancan lokaci ya ha'inci ilimi, domin ya wajaba a yi ƙarin haske. Mun gane ko? Ba kamar yadda 'yan Dutsen Tanshi suke hargitsa magana ba. Shi isti'ana ɗin nan akwai wanda yake na halal, akwai wanda yake na haramun, wanda manzo alaihi salatu wassalam a isti'ana wanda ɗan adam zai iya wa ɗan adam, billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda aka halicci duniya har a tashe ta ba wanda ya taimaki ɗan adam irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taimako na mustawahu wanda yake ɗan adam zai iya yi. Kun ga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ma ya taimake mu, wanda a darasin nan za mu ji abubuwan gaba ɗaya. Da haka ƴan uwa musulmi, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wato babban kuskure da laifi da haɗari da bayin Allah suke shiga cikin musulunci da waje, sufaye da irin su Nuru Khalid da sauran waɗanda suke wato sun rasa tauhidi. Waɗannan mutane ya kamata su koma su yi darasin wannan aya mai tarin albarka wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wama qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati madawiyatun bi yaminihi subhanahu wata'ala amma yushrikun.
Da yawa Ubangiji ya faɗi akwai wa ma qadarullah haqqa qadarihi, akwai kuma ma qadarullah haqqa qadarihi, ko suratul Hajj da sauran gurare da ake nuna cewa da yawa waɗanda ba su fahimci addini ba ba sa ƙaddara Allah iyakar ƙaddarawarsa. Domin akwai wanda suke ganin annabawansa ma na iya yin abin da ko bai so ba za su sa ya yi. Ko wasu na alaƙanta hukuncin Allah ya ratayi ga mashi'ar halittarsa, shi kuma Allah ba haka yake ba. Mun gane? Shi Allah fa'alin lima yurid ne, kuma wa yaf'alullahu ma yasha. Dole mu san da wannan. Sannan idan an tashi bayanin wato Allah subhanahu wata'ala, dole mu yi akan ka'idar wannan aya, sashen aya ta 11 na suratul Shura, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dole mu yi akan wannan ka'ida, duk abin da zaka yi to laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sannan kuma wannan suratul Ikhlas to za ta warware mana masail na tauhidi. Qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai yake. Kaga kenan babu kamansa. Allahu samad, Allah shine wanda yake as-samadu, ai allazi yuhtaji ilaihi. Duniya da lahira muna buƙatuwa zuwa ga Allah, da annabawa da manzanni da mala'iku da shuhada da siddiqun da duk wanda kake tunani bayin Allah na ƙwarai da ma na banza gaba ɗaya. Yas'alhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an. Mun gane? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala Allahu samad, lam yalid, Allah fa bai haifa ba. Kun ga kenan Yahud da Nasara sun yi ƙarya, addinin su na ƙarya ne kenan. Lam yalid wa lam yulad, Allah ba a haife shi ba. Mun gane? Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da mata, Allah ba shi da iyaye, Allah ya fi ƙarfin wannan. Mun gane? Wannan aya ta rusa aƙidar mushrikai masu cewa Allah yana da mata kuma shi wa sirikansa aljanu ne. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Saboda haka duk waɗannan abubuwa, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadin. Allah ba shi da wani kafa'a wanda za a ce shi ma daidai yake da Allah, babu shi. Saboda haka duk abin da kaga Allah yayi, yayi ne ba dan yana buƙata ba, amma yayi ne dan cikar mulkinsa. Ba tilas ne Allah ya halicce mu ba gaba ɗaya. Duka duniya ma, da duniya da lahira da mutanen da aljanu, ba dole ne ya halitta mu ba, amma cikin rahamarsa ya halitta mu. Ba dole ne ya aiko manzanni ba, ba dole ne ya aiko annaba ba, ba dole ne duk abin da ake yi ɗin nan a ce ana taimakon addini. Wannan Allah yayi ne dan amfanin mu, amma ba yayi ne dan amfanin kansa ba. Mun gane ko? To saboda haka irin waɗannan maganganu da ake yi, wajibi ne mu bawa Allah hakkinsa. Don haka wato mas'ala ta farko inda yake nuna cewa manzo alaihi salatu wassalam cikin taimakon da ya zo shine ya ba mu musulunci. A'a, shine dai Allah ya aiko shi da addinin musulunci, amma wa ke shiryarwa? Allah ne. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kullihi walau karihal kafirun. Idan muka duba manyan littattafai na tauhidi, zaka ga akwai wanda suka buɗe babi guda suna cewa alhidayatu wal idlalu biyadillahi ta'ala wahdahu. Mun ji? Alhidayatu, shiriya, wal idlalu, da batarwa, biyadillahi, biyadillahi, a hannun Allah suke, ta'ala aka ce wahdahu, shi kadai. Shiriya a hannun Allah take, ba mai shiryar da mutum sai Allah, ba mai batar da mutum sai Allah. Kuma tun fil azal Allah ya san wannan shiryayye ne, wannan ɓatacce ne. Mun gane ko? A cikin wato nusus waɗanda suke bayani, wato akwai ayoyi da yawa wanda sun fi 100 wanda suke nuna cewa Allah ɗin shi ke shiryarwa, shi ke ɓatarwa. Saboda haka Allah yana shiryar da wanda ya so bi fadlihi, yana kuma ɓatar da wanda ya so bi adlihi. Mun gane ko? Saboda haka in ka ganka akan shiriya, falala ce daga Allah. A Allah mai girma da ɗaukaka cikin Alƙur'ani yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Afalam yayi asil ladina amanu allau yasha'u Allahu lahadan nasa jami'a. Afalam yayi asil ladina amanu, shin waɗanda suka yi imani ba su yanke ƙauna ba ne su sallama? Allau ya sha'ullahu, da Allah ya so, lahadan nasa jami'a, da ya shirya da mutane baki ɗaya. Shi shirya a hannun Allah take ko? Domin an ce lau ya sha'ullahu lahadan nasa jami'a, inda Allah ya so to da ya shirya da mutane. Kuma Ubangiji yana cewa wa alallahi qasdus sabili, hanya madaidaiciya ga Allah take, in ya so sai ya ɗora ka akai. Wa min hajair, kuma daga cikin hanya akwai karkatacciya, akwai imani, akwai kafirci, akwai musulunci, akwai kafirci, akwai tauhidi, akwai shirka, akwai sunna, akwai bid'a, akwai shiriya, akwai bata. Walau sha Allahu, inda Allah ya so, lahadakum ajma'in, da ya shirya da ku baki ɗaya. Mun gane ko? Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kuma tabbas haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma, mun aika manzo, an ibudullaha, cewa ku bauta wa Allah, wastanibu tagut, ku nisanci tagut. Fa minhum, daga cikin mutane, man hadallahu, akwai wanda Allah ya shiryar. Wa ke shiryarwa kenan? Allah ne. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikin su kuma akwai wanda bata ya tabbata. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya aƙibar masu ƙaryata manzanni ya kasance. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala a suratul sajda yana cewa walau shi ina da mun so, la'ataina kulla nafsin hudaha, da kowace rai mun bata shiryarta, walakin sai dai haqqal qawlu minni, wata kalima ko wata magana ta tabbata, zance ya tabbata daga gare ni, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in, wallahi zan cika wallahi zan cika wato jahannama daga aljanu da mutane. Allah ka tsare mu daga jahannama. Sannan Allah mai girma bai haƙuri da wuce gurin nan, kuna ɗauke min hankali. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna'un. Mun gane ko? Haka kuma a cikin suratul Zumar Allah subhanahu wata'ala yake cewa zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Waɗannan ayoyi suna nuna mana shiriya wato a hannun Allah suke, shiriya a hannun Allah take. Sannan in muka duba suratul Isra'i, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa man yahdillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shirye shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar, falan tajida lahum wali awliya min dunihi. Ku ji wannan magana, wannan aya kadai ma banda sauran ayoyi sun nuna Allah mai girma da ɗaukaka wato shine mai shiryarwa, bata a hannunsa yake. Wa man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryar, fa huwal muhtad, to shi shiryayye ne. Wa man yudlil, wanda duk Allah ya batar, falan tajida lahum awliya min dunihi, ba za ka samu wasu waliyai koma bayan Allah ba. In ka duba suratul Kahfi aya ta 17, Allah subhanahu wata'ala yana cewa man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryar, fa huwal muhtad, to fa shine shiryayye. Wa man yudlil, kuma duk wanda Allah ya batar, falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka taba sama mishi wani wali mai shiryar da shi ba, majibanci. Mun gane ko? Sannan a suratul Hajj aya ta 16 Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa kazalika anzalnahu ayatin bayyinatin, haka nan muka saukar da alqur'anin nan ayoyi ne bayyananu, wa anna Allah yahdi man yurid, kuma Allah yana shiryar da wanda ya nufi. Kun gane? Haka a suratul Nur, walaqad anzalna ayatin mubayyinat. Kun ga can ayatin bayyinatin, wannan kuma ayatin mubayyinat, wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi yake shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. To sai malamai na tauhidi suka ringa fitar da hukunce-hukunce a cikin Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fitar da alhidaya kala nawa ce. Mun gane? Anwa'ul hidaya, shiriya ɗin nan kala nawa ce. To akwai shiriyar da ake takaita ta ga Allah subhanahu wata'ala, ita ce hidayatut tawfiq. Sai aka fara da ita, al-awwal hidayatut tawfiq wal ilham. Hidaya ta dacewa shine ka ji kayi imani, ka shirya, ka bi tafarki, zuciyarka ta yadda, ta yi yaƙini, gaɓoɓinka su sallama, tunaninka ya tafi ya yadda. Mun gane ko? Rukunan wato arkan gaɓoɓin jikinka su sallama, ka zama mumini, musulmi, muwahhidi, mukulisi. To wannan hidayatut tawfiq kenan. Mun gane ko? Wa hiya hidayatul mustalzimatu lil ihda'i, wato lil ihtida'i. Mun gane ko? To wannan wato ita ce shiriyar da babu wani wanda zai shiryar da wani sai Allah, kamar yadda aka ce man yahdi ko man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Haka kuma da wayancan ayoyin, mun gane ko, kan cewa man yahdillahu ko fa huwal muhtad, kamar yadda muka faɗa, man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Kun gane ko? To wannan hidayatut tawfiq ne. Wallahi baka isa ka shirya ba komai iliminka, in ba da inda shari'a ilimi ke ba da shi, da Yahuda ba a sami kafiri ba. Mun gane? Su ka Kiristoci dama jahilai ne. Kuma idan da ilimi shi ke ba da shari'a, da ba a samu wasu suna cewa su sufaye ba ne, da ba a samu wasu sun haddace Alkur'ani suna karyata hadisi ba, da ba a samu wasu suna cewa su Allah ba ne amma kuma suna sallah, da ba a samu wasu suna cewa suna da abin da ya fi Alkur'ani ko wasu makamantan haka kuma suna da auren musulunci ba. Ashe ilimi daban, shari'a daban. Kana iya samun wanda ba shi da ma izu ɗaya a ciki aka ɗan abin da ya sani kaɗan, amma kuma ya riƙe tauhidi, ya gane addini. Ka samu wani kuma yana cewa ma yana da jikoki 70 duk sun haddace Alƙur'ani, amma a gidan suna da abin da ya fi Ƙur'ani sau dubu kaza. Kun ga wannan ɓata ne. To wannan irin shiriya cewa wato mutum ya daidaito akan manufa da yanda Allah yake so ya gan shi, to sai Allah ɗin. Shi yasa malamai suka ce iktasallahu ta'ala nafsahu bi hadhihi alhidaya, Allah ya keɓe kansa da wannan shari'a, wa lam yusharik fiha ahadan min khalqihi, babu wani guda da Allah ya yi tarayya da shi a halittarsa na cewa kai ma kana iya shiryar da wanda kake so. Mun gane ko? Subhanahu wa ta'ala, Allah ya tsarkaka. Mun gane ko? Shi yasa sai Allah ya ɗauko wanda ya fi kowa daraja, sai ya nuna cewa ba zai iya shiryar da kowa ba. Shirya irin wannan hidayatul tawfiq, ya ce in tahris ala hudahum, in kayi kwaɗayin shiriyan mutanen nan naka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah la yahdi man yudil, ai Allah baya shiryar da wanda ya riga ya batar. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wanda zai taimaka musu, ba su da mataimaka. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya fito ɓalo-ɓalo ya ce masa laisa alaika hudahum, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shiriyar su ba a kanka take ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, Suratul Baqara ko, laisa alayka hudahu. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yana shiryar da wanda ya so, wa huwa a'lamu bil muhtadin, Allah shine mafi sani daga wanda suke masu shiryuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yana roƙon Allah ne ya shiryar da shi, yana ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ya Allah, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana min du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shiriya, wattuka da tsoron Allah, wal afaf da kamiya, wal gina da wadatuwa, wadatar rai da wadata, abin da zan sarrafa a rayuwata Allah ka wadata ni. Wannan ita ce hidayatul tawfiq. Akwai kuma hidayatul bayan wad dalala wat ta'rif. Mun gane ko? To Allah mai girma da ɗaukaka a nan yake cewa Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi li yubayyana lahum. Allah bai taba aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa dan yi musu bayani. Shi wannan shine hidayatul bayan. Mun gane ko? Fa yudillillahu man yasha wa yahdi man yasha. In suka zo suka yi bayani, sai Allah ya batar da wanda ya so, ya shiryar da wanda ya so. Allah ka shiryar da mu. Sannan su kansu Samudawa, Ubangiji ce wa amma Samud fahadainahum fastahabbul ama alal huda. Wato Samudawa mun shirye da su, ai bayyana lahum, ai bayyana lahum wa arshadnahum wa dallalnahum falam yahtadu. Kun gane ko? Amma sai suka zaɓi makanta akan shirya. Haka kuma daga ciki akwai faɗi duk wani hidayatul bayan ne. Inna wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Anan abin da ake nufi hidayatul bayani, kana shiryarwa, kana bayani zuwa ga tafarki madaidaici. Amma hidayatul tawfiq sai wa? Sai Allah. Haka kuma ko a cikin Banu Isra'ila Ubangiji ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Mun sa su shugabanni wanda suke shiryawa, suke bayani, suke jan hankalin mutane da al'amarinmu, su ce gashi ga tauhidi ga sauransu. Haka kuma hatta a cikin hidayatul bayan akwai Alqur'ani, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ai wato yana shiryarwa ga aqida, yayi bayaninta. Akwai kuma hidayatul amma, ita ce hidaya ta nawa kenan? Ta uku. Hidayatul amma almushtarika bainal khalqi almazkura, wato wannan hidaya amma duk halitta Allah, ita kuma wata shari'a ce wanda yake allazi a'da kulla shay'in khalaqahu thumma hada, wanda Allah mai girma da ɗaukaka shi ya bawa duk abin da ya halitta halittarsa da ƙirarsa. In ka ganka da kamanninka haka Allah ya so ya ganka, in ka ganka a ɗan adam haka Allah ya so ya ganka, in ka ga akuya haka Allah ya so ya ganta. Allah shi ya so ya halitta mala'iku, ya halitta mutane a ciki, ya zaɓi manzanni, ya zaɓi annabawa, ya zaɓi mutanen kirki, ya zaɓi kafirai, ya zaɓi muminai. Mun gane? Ya halitta iri-iri, ya yi ta tudu, ya yi ta kwari. Mun gane ko? Inda Allah ya so da tuni gaba ɗaya mu nan mu dorin na ruwa ne, muna cikin ruwa, ko mu kifaye ne, ko mu kaza ne. Amma sai Allah cikin falalarsa ya mu a cikin ‘yan adam, har ya sa mu a cikin walaƙad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Allah mun gode maka. Ka wayi gari ma ka ganka ɗan adam, ka ɗaga hannu ka gode wa Allah. Mun gane ko? To wayannan Allah ya bawa wato ɗan adam da dukkan halitta surar shi. Mun gane ko? Wani bai kama da wani ba. Kowace gaba ya bata surarta. Yanzu hannun nan Allah ya yi don ya riƙo ya sauransu. Mun gane ko? Sannan duk ƙafa don ta yi tafiya, haka ne? Baki don ya ci abu, duk halitta Allah ne. Mun gane ko? Haka dabbobi da kuke gani masu motsi, duk abin da suke suna yi ne da irada ta Allah, kuma da shiriya wadda Allah ke shiryar da su. Wannan hidayatul amma kenan. Domin in ka duba al'amarin wanda ma ba kaman tinkiya, kaman akuya, kaman ƙwari da sauransu, za ka kowa yana ƙoƙari yadda zai jawo wa kansa abin da zai amfanar da shi. Ku duba tururuwa, za ta fita neman abinci ko? Kuma a jere, kuma a tsare, kuma su dawo, komai nisan tafiya su dawo, su je su zuba su tara, har ma ana yunwa sai a tafi sto ɗinsu a ɗebo abinci. An sha yin haka. Haka ƙudan zuma da sauransu. Duka waɗannan abubuwa za ku ga halittun Allah da bishiya da komai Allah ya bata shiriyar ta irin tata. Za ka kuma tana tafiya akan yanda Allah ya datar da ita. Mun gane? Banda wannan, za ku ga cewa hatta dabbobi za ga da namiji da mace, da yanda za su rayu, da yanda za su haihu, ko su kwai su kyankyashe, da yanda za su reni 'ya'yan, ko da yanda za su kare su ma daga cutarwa. Ba training ɗin su kai ba, Allah ne kawai ya ba su wannan shiriya ɗin. Ko jinjiri aka haifa da yanda zai sha mama, ko wata dabbar kuma ba ta da nonon ma. Ku duba kaji in sun kyankyashe, ba kai zaka je ka koya musu yanda za su ci abinci ba. Kaza ba ta da me, ba ta da nonon da za ta ba 'ya'yanta, amma Allah ya ba ta ilhamar yanda za ta nemo musu abinci, kuma su rayu, su yi mudda na rayuwarsu da ajalinsu, su koma ga Allah. Saboda haka Allah gwanin hikima ne.
Sannan shiriya ta huɗu ita ce alhidayatu ila aljannati wan nar. Wannan rabe-raben Ibn al-Qayyim ya kawo shi shi ma a cikin wannan littafi da ake kira Bada'i'ul Fawaid. Mutum ya duba zai ga wannan. Wasu malaman ma sun kawo ƙari. Wayannan dai su ne ahammu hidayatin ila aljanna, mun gane ka, awun nar. Akwai shiryarwa da za a yi, domin Ubangiji ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im. Yahdihim rabbuhum, sai aka ce cikin aljanna. Sannan ‘yan aljanna bayan sun shiga aljanna sai su gode wa Allah, su ce alhamdulillahi allazi hadana li haza. Mun gode wa Allah da ya shirye da mu ga wannan ni'ima da muke ciki ta aljanna. Wa ma kunna lanahtadiya laula an hadana Allah. Da ba mu shiri ba zuwa ga wannan guri ba dan tun a duniya Allah ya shirye da mu da imani da musulunci da imani da ikhlasi da aiki na ƙwarai da haƙuri da juriya da gaskiya. Allah ya ringa karrama mu akan bauta mishi da muka yi hagga mu a cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su yi wannan addu'a a cikin aljanna. Su ko ‘yan wuta sai a ce uhshurul ladzina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. Sai a ce ku tattaro waɗannan waɗanda suka yi zalunci na shirka da ire-irensu, wa ma kanu ya'budun, da duk abin da suka kasance suna bautawa min dunillahi, koma bayan Allah, a fahaduhum ila siratil jahim, ku shiryar da su. Kun ga hidaya ne nan ma ko? Sai aka ce ku shiryar da su zuwa ga tafarkin jahim. Kun ga Allah ka tsare mu. Dan haka banda ayoyin nan da hadisai, maluma kamar su Ibn Jarir da irin su abin nan, irin su Ibn Batta da sauran maluma wanda yake na gaya muku takaita zami, sun yi bayanai makamantan haka. Kun ga a maganar abin nan, a maganar shi Imam Tabari, Ibn Jarir al-Tabari, Allah kai mishi rahama, sai magana akan a cikin tafsirinsa akan maganar shari'a, Hidayatut Tawfiq, ya ce al-hidayatu wal idlal bi yadillah, in ji shi, ya ce shiryarwa da batarwa a hannun Allah. Wal mutadi wa huwa saliku sabilal haqi, shi shiryayye wato shine wanda ya bi tafarkin gaskiya, arrakib, wato arrakib wanda ya hau, arrakib qasadal mahijjati fi dinihi, wanda ya hau tafarkin mahijja, hanya mai kakkiya addininsa. Man hadahu Allahu lizalika, wallahi babu muhtadi din sai man hadahu Allahu lizalika, sai wanda Allah ya shirye da shi. Huwa faqahu li isabatihi, sai Allah ya datar da shi da dacewar hanyar shari'a din. Wadallu, shi kuma batacce, man kazalahu Allah, shine wanda Allah ya tabar da shi, falam yuwaffiqhu li da'ati, Allah bai masa muwafaqa da yi masa da'a ba. Allah kar ka samu a cikin su. Man fa'ala Allahu zalika bihi fa huwa kafir, wanda Allah koyi haka da shi, yasa shi bai dace da yi masa da'a ba, to mai asara ne, ya'ani alhalik, wato yana nufin halakaki. A wani guri kuma shi da Ibnu Jarir yake cewa innal hidayata wal idlala, lalle shiriya da batarwa, biyadihi, a hannunsa suke shi Allah, duna kulli ahadin suwahu, banda wani ba shi ba, duk halittarsa, annabawa, manzanni, mala'iku, mutane da aljanu, ba wanda yake da shiriya a hannunsa. A Ibnu Batta, Allah kai masa rahama, wayannan bayan Allah duka Allah ya kai musu rahama, ya ce a cikin littafin zai ke cewa albabu sani fi zikiri ma a'lamana Allah, wato abin da Allah ya sanar da mu ta'ala fi kitabi, a littafinsa, annahu yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Abin da yake cikin littafin Allah alqur'ani, cewa Allah yana batar da wanda ya so, yana shiryar da wanda ya so. Wa annahu la yahtadi bil mursalina wal kutub wal ayati wal barahini illa man sabaqa fi ilmi Allah annahu yahdihi. Aka ce mutum ba zai shirya ba ko da an aiko mishi manzanni. Kun ji wannan? Ko da manzanni ne suka zo suna wa'azi, ko littattafai ne kamar alqur'ani da sauran littattafai gashi suna bayani, wal ayat da ayoyi, wal barahin da hujjoji, duk waɗannan ko akwai su, to mutum ba zai iya shirya ba illa man sabaqa fi ilmi Allah annahu yahdihi, sai wanda Ya rigaya a cikin ilimin Allah cewa Allah zai shirye da shi, shine in manzo ya zo sai ya karɓa, in alƙur'ani ko littafi na manzan lokacin ya yi magana ya yarda da shi, in an yi jawabi na fahimta ya yarda da shi, in an faɗa mishi gaskiya ya karɓa. Mun gane ko? In an nuna masa gaskiya ya karɓa, in an nuna masa ƙarya ya nisance ta. Ba mai wannan sai in Allah ya taimake ka, wato ainihin akwai abin da ake kira illa liman sabaqa fi ilmin lahi annahu yahdihi, sai wanda ya riga a ilimin Allah cewa Allah ya zaɓe shi zai shirye da shi. Allah ka zaɓe mu, Allah ka zaɓe mu, Allah ka zaɓe mu. To ƴan uwa musulmi, wato wannan kun ga kenan shari'a a hannun wa take? A hannun Allah take. Sannan da yake cewa ba wanda zai shiga aljanna sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda. Wannan ma kuskure ne a aƙida. Aljanna ta Allah ce. Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda Allah ya yarda ya so. Kuma daga annabawa da manzanni da wasunsu ba mai shiga aljanna sai wanda Allah ya yarda ya so. Allah kaɗai ne in ya yarda zaka shiga aljanna, ba mai hana ka. In bai yarda ba, ba mai sa ka. Saboda haka a gunsa ake neman aljanna, shi ake roƙa aljanna, kuma shi ne yake da mulkin aljanna, shi ke bayarwa. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewar aljanna tasa ce. Da ayoyi da yawan da suke cewa lillahi mulku samawati wal ard da sauransu ko? To wannan aya tana nuna aljanna ta Allah ce. Sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa bashiril ladzina amanu, ka je ka yi wa waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, kai musu albishir. In ji wa? Albishir yake dan me zai yi wata kyauta? Da me zai yi kyauta? Da abin da yake mulkin sa ne. Me kenan? Aljanna. Sai ce wa bashiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri tahtiha al-anhar. Aljanna tana tafiya, wato tana ƙarƙashin su. Kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi rizquna min qabl wa utubihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Mun gane ko? Can kuma fakalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna gayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Wace aljanna? Jannatu adnin lati wa'adaha ar-rahman. Ita ce aljanna ta kusa, jannatu adnin allati wa'adaha ar-rahman, wanda Allah mai rahama yayi alƙawarinta ibadahu bil ghaib, bayinsu wanda suke bauta masa bil ghaib. Innahu ka wato innahu lalle shi yadda al'amarin yake, kana wa'aduhu ma'atiya la yasma'una fiha lagawan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Ka gane ko? Sai suka ci, sai Ubangiji ya ce tilkal jannatin lati nurisuha min ibadina man kana taqiya. Wannan ita ce aljannar da muke gadar da ita min ibadina, daga bayinmu, man kana taqiya. Kenan aljanna ta waye? Eh, ko magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya lamince min wato ma baina lihiyaihi wa rijlaihi admanu lahul janna, admanu zan lamince masa. Abinda ake nufi, in ya tsare dokokin Allah, Allah ya tabbatar masa aljanna. Ni na lamince masa, ma'ana in ya bi wannan, ka kiyaye bakinka, abinda ya kamata ka faɗa ka faɗa, ka kiyaye farjinka. To ai Allah ne subhanahu wata'ala ya ce qad ablahal mu'minun, ciki yana ya jajjero waɗannan abubuwan, wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagawi marru kirama, ya jero ya jero ya jero ya jero ya jero. Mun gane ko? Allahum li furujihim hafizun illa ala aw ma malakat aymanuhum. Can dai gaba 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 yake cewa ulaika humul warisun allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Saboda haka kaman yana faɗa maka ne Allah ya lamunci. Allah ka datar da mu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, mun gane ko, yana roƙon aljanna. Mun gane ko? Tana cewa daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita ta yi addu'a, tana cewa Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi wa ma alimtu minhu wa ma alimtu minhu wa ma lam a'lam Wa a'udhu bika min sharri kullihi ajilihi bil ain wa ajilihi bil hamza ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyuka wa a'udhu bika min sharri ma ko azabi ko azabihi abduka wa nabiyuka. Allahumma inni as'aluka aljanna. Kun ga wannan? Ya Allah, ina roƙonka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin. Mun gane ko? Wa as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaitahu li khairan. Kun ga a nan mahallin shahid, Allahumma inni as'aluka aljanna. Annabi ne sai yake roƙon wa Allah aljanna. Aljanna ta waye kenan? Ta Allah ce. Mun gane ko? Allah ka datar da mu. Kuma yana cewa ma sa'ala rajulun muslimun laha aljannata salasan illa qalatil janna. Yace wani mutum musulmi bai roƙi Allah aljanna sau uku ba, kaman ka ce Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna. Sau nawa? Sau uku. Illa qalatil janna, face aljanna ta ce Allahumma adkhilhu aljanna. Ya Allah ka shigar da shi aljannan nan da yake roƙo. Aljanna fa da kanta za ta roƙa maka. Ashe wannan yana nuna mana mu yawaita roƙon Allah aljanna. Kun taɓa roƙon Allah aljanna sau uku? To ku roƙe shi ku ta sau uku, sau uku, sau uku, iya rayuwarku ku ta roƙon Allah. Mun gane? Aljanna kuma tana ce Allah ka shigar da shi aljanna. Walasta jara rajulun muslimin Allah minan nari. Mutum bai nemi tsari, wani mutum musulmi bai nemi tsari da Allah, ya nemi Allah ya tsare shi daga wuta ba salasan sau uku, ka ce Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka tsare ni daga wuta. Illa qalatin naru, sai wuta ta ce Allahumma ajirhu minni. Ya Allah, tunda baya so na, Allah ka tsare ni. Kai, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ba ma son wuta. Ku yi addu'an nan, in kuka yi Allah zai tsare ku daga wuta. To kenan aljanna ta waye kenan? To sannan kun ga wannan, wannan yana nuna mana cewa aljanna ta Allah ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato shine ya ce wa ana awwalu man yaqra'u babal janna. Ni ne farkon da zan kwankwasa ƙofar aljanna. Shi za a fara buɗewa, shi zai fara shiga ya je matsayinsa. Mahmud, wato maqamin Mahmud allazi wa'adahu Allah tabaraka wa ta'ala. Mun gane? Ƴan uwa musulmi, wannan yana nuna mana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita aljanna nan ya taɓa tambaya hal tadaruna awwala man yadkhulul janna min khalqillahi azza wa jalla. Bayan shi to cikin halitta Allah waye zai fara shiga aljanna? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzansa su suka sani. Yace al-fuqara'u al-muhajirun, fakirai wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, allazina tusaddu bihim sugur, wanda ake amfani da su a ce ku je ku tare mana kafar makiya, ku ne 'yan agajin da za ku tsare kafar makiya kar su shigo su cutar da al'ummar musulmi. Watuttaka bihim makare, su ne dai ake kare su abubuwan ƙi, sai a sa talakawa su kare. Wani lokacin ma Allah ya dubi talakawan ya baku abin da kuke so. Mun gane? Wa yamutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadrihi, ɗayan su ma zai zo ya mutu yana da buƙata a ransa, la yastadi'u laha qaza, ba zai iya biyan bukatarsa ba. Yana so isai kaza ba zai iya ba, yana so is ci kaza ba zai iya ba, yana so isai tufafi kaza ba zai iya ba. Saboda imani ba zai je isata ba, saboda imani ba zai je ifashi ba, saboda imani ba zai je kidnapping ba, saboda imani ba zai je ya ta'addanci ba, ba zai je ya ƙwace ba. Kun ga kenan bayan Allah muminai imani da tsoron Allah yana hana su su je su yi irin wannan barna. Abubuwa da yake faruwa a Katsina, a ya sunanta, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi da sauran gurare, akwai miyagun mutane. Amma kuma da yawa an kai musu magana su musulmi ne. Haka ne? Su suna da wasu musulmi ne. To amma musulunci bai da a kisan kai ba, bai da a kidnapping ba, bai da a ci zarafin mace ba, bai da a yi fyaɗe ba. Muna cikin wani lokaci ne wanda sai dai mu ce inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. Kuma mutane sun makance, sun ɗimauce. Yanzu gani suke yi federal government, Bola Tinubu da waye, wai su ne za su kawo tsaro. Wane ne almumin? Allah ne ko? To wallahi na rantse mana da Allah, in tsaro muke nema, ga hanyar samun tsaro. Hanyar tsaron guda biyu ce: tauhidi da tsoron Allah. Wayannan mutanen na wayannan jihohi, Allah Ubangiji ya ba su fahimtar Allah ɗin, su gane tauhidi, su riƙe tauhidi, kuma Allah ya ba su tsoron Allah. Wallahi in abubuwan nan biyu suka shiga zukatansu, shikenan, wallahi tallahi. Saboda malamai, ai taya mutanen nan wa'azi, ai taya musu wa'azi. Wani wace shi ba zai sulhu da su ba, shi to an ce a kamo su, an kasa kamo su. Gobara daga kogi maganinta wa? Maganinta Allah. Saboda haka duk wanda ya kashe wani ya tsira? In gwamnati ta kasa kama shi, Allah zai kasa kama shi ne? To saboda haka a ci gaba da wa'azi, wanda zai shirya ya shirya, wanda ba zai shirya ba kuma Allah shi ya san yanda zai yi da shi. Ƙasar da shirka ta yawa, ƙasar da bid'a ta yawa, ƙasar da rashin tsoron Allah ya yawa, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, a zalunci a kasuwanci, zalunci a siyasa, zalunci a ilimi, hatta malaman sun zama azzalumai, ba sa son a faɗi gaskiya, ba sa faɗin gaskiya sai 'yan kaɗan. To ku gaya min, duk ƙasar da ta zamo a wannan irin yanayin kuma tana neman tsaro, wane ne mai bada tsaro? Allah shi ke bada tsaro. Wallahi tallahi, Bola Ahmed Tinubu bai isa ya tsare Najeriya ba wallahi. Wallahi Kashin Shatima bai isa ba, wallahi sojoji ba su isa ba, wallahi 'yan sanda da DSS da duk wani jami'in tsaro wallahi bai isa ba. Wallahi tallahi, mutanen Najeriya, ku riƙe abubuwan nan biyu ku gani, Allah zai kawo tsaro. Ba ma buƙata ma na federal government ɗin. Kwata-kwata na Allah muke buƙata. Me na ce mu riƙe? Tauhidi da me? Da tsoron Allah. In muka riƙe abubuwan nan biyu, billahi allazi la ilaha illa huwa, me ya amintar da Makka? Tauhidi ne da tsoron Allah. Me ya amintar da Madina? Tauhidi. Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo da tauhidi da tsoron Allah, ya yi addu'a a garin Makka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da tauhidi da tsoron Allah, ya yi addu'a garin Madina. Har ma Allah mai girma da ɗaukaka ya sa cewa ko kafiri ne ya shiga Madina, kafiri fa, wallahi saboda an riƙe tauhidi, Allah ya ce zan jiyar da shi daɗi kankani. Eh, zai yi arziki. Inda ka shiga garin Makka da Madina, za ka yi arziki saboda albarkar tauhidi da albarkar tsoron Allah. Saboda haka ina musulminmu, ina masu da'awar su muwahhidai ne? Ku riƙe tauhidi. Yanzu gashi wai akan ma a zaɓi musulmi wai rigima ake. Malam Fata ya ce ku zaɓi musulmi a siyasa. Kawai abin da ya ce kenan. Zagi ko ta ina zagi, saboda ya ce Muslim Muslim. Kawai abin da ya ce kenan. Shi kuma malam tunda ya san cewa wanda ba sa son Allah ɗin da manzansa, ba sa son musuluncin sun fi yawa, sai yake maimaitawa li yagiza bihimul kuffar. Wallahi ko kafirai ba sa so sai an ce Muslim Muslim, ko munafukai ba sa so sai an ce Muslim Muslim. Kuma ya wallahi duka mala'iku na rubuta duk wanda suke abin nan. Yanzu akwai wani mara kunya ya zo ya saka Sheikh Sani Yahaya Jingir, yana ta zagin sa. Me laifin malam? Wai ya ce a zaɓi musulmi. Ko banda wani akwai laifi? Kuma yawa malam sharri, ya ce kuɗi aka je aka ba malam. To Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya ce Muslim Muslim, nawa aka bashi? Ko ba shi ya fara faɗa ba? Nawa aka bashi? Ƙarya kake ka ce Sheikh Abubakar Gumi kuɗi aka bashi. Sheikh Ismail Idris bin Zakariya shi ma da ya zo ya ce Muslim Muslim, ko ba ka yi faɗa ba ne? Asalin tawayen farko ai zuwa suka yi suka ce ya ba su haɗin kai, za su yi da ɗan takara, ya ce ku je ku tsaye da musulmi, ko ba ka yi ce ba? Da suka ga ba zai ba su haɗin kai ba, shine aka zo aka samu rubabbu suka zo suka yi ta rashin kunya, suka raba ƙungiyar, har yanzu ga sana arabi, ko ba shi ba ne? To Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ma ya ce Muslim Muslim, amma sai aka ce wai kuɗi aka bashi, jinga aka yi da shi. Lalle akwai hisabi ranar kiyama. To bari mu gaya muku, kun san ajandar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai kwata a Jos?
Ajandar mu shine bayan wannan Muslim Muslim ɗin sun gama, to duk wanda zai zo ma Muslim Muslim ila yawmil qiyamati. Yaran ku, yaran ku. Saboda haka duk wanda yake ganin shi mutumin kirki ne musulmi, wasa wukar ka kai zamu zaɓa. Wallahi ba mu muka ce Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ba, ba mu muka ce Kashin Shatima ya tsaya ba, su suka tsaya suka ce Muslim Muslim. Wani kuma yace Christian Christian, wani yace Christian Muslim, kowa dai da abin da ya zaɓa kansa. Sai muka ce to mu Muslim Muslim. Saboda haka Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir wallahi ba shi da wata magana illa Muslim Muslim ɗin nan yana nufin a zaɓi musulunci. Dan ko bayan Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, wallahi sai malam ya ce in Allah ya sa muna da rai da lafiya har lokacin, Muslim Muslim, ko bayan mun mutu ma Muslim Muslim, ƴaƴanmu da jikokinmu. Mun gane? Wai ina mamaki wani yaro mara kunya, wai wani tsohon soja, wai shi Adamu Ashaka ya zo ya ce da malam ba a taɓa yin musifa wai kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir ba. Me masifar? Ya ce saboda ya ce Muslim Muslim. Ba a taɓa yin wai masifa ba irin malam, saboda ya ce a zaɓi musulmi. Shine masifar fa a gun shi. A ƙarshe sai ya faɗi abin da ba masifar ba, sai ya ce shi ko kafiri ne zai zaɓa in dai zai amfanar da shi amfanin duniya. To kaga ya faɗi zaɓar kafiri shine rahama, ka ce a zaɓi musulmi shine musifa a gurin shi. Sai nake ganin wannan yayi kaɗan ma tsaya na magana da shi. Kawai ɗan iskan duniya ne kawai, ɗan raka-raka ne. In banda mahaukaci ba, yine aka ce an bai shawara, wasu manyan malamai sun bai shawara, ba ma a ƙungiyar nan ba, cewa bai daidai ba. Sai ce to a dalilin maganar da wa'yancan suka yi ya janye, dan ubanka karka janye. Ka ci gaba da cewa malam ɗin ba taɓa yin musiba kamansa ba, kuma Allah ya sa ka mutu a haka, ka ga abin da Allah zai maka. Kar ka janye. Inda wani zagin da zaka yi malama ka yi maka yi masa. Ai duk duniya sun san malam ya haife ka ko? Duk duniya kowa ya san malam ya haife ka. Da duk munafukan da suke fitowa suna zargin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir dan ya ce ai Muslim Muslim. To muna cewa mutu bi gaizikum, billahi lazi la ilaha illa huwa. A matsayina na musulmi, billahi lazi la ilaha illa huwa, in zan yi zaɓe sau 1000 a duniya, wallahi sai na duba addini na. Mun gane? Kuma komai ramar rago da lalacewarsa, wallahi ya fi ƙosashen alade. Da in zaɓi kafiri in ji daɗin duniya amma mu saɓa wa Allah, Allah yana jin haushin mu gaba ɗaya. Wallahi gwara in zaɓi musulmi in mutu ma a wahalar shugabancinsa. Ya fi min sauƙi a wajen Allah. Saboda wannan zalunci ne na ɗan adam. Kuma bari in gaya muku, wallahi a yanzu da muke ciki, in dai mu ba mu gyara halayenmu ba, ba mu gyara ɗabi'unmu ba, wallahi ko Fir'auna ne ya dawo, ga masu cewa za su zaɓi kafiri, to ko Fir'auna ne ya dawo, wallahi tallahi a wahala za mu kasance. Haka kuma mala'iku za su zo su zama shugaban ƙasa da mataimaka mala'iku. A irin wannan ɗabi'a tamu na rashin imani da rashin addini da rashin girmama Allah da rashin girmama junanmu da hassada, da yanzu duk tsaron da yake arewa, wai waye ma ya ja tsaron ne? Federal government ce ko mu ne a junanmu? In da za a je a tara, a tara, a tara, a kame kidnappers nan gaba ɗaya, da za a yi lining ɗinsu up a ce kai mai addinin ka, kowa musulunci zai shi. To ashe laifin a kanmu ne. Ta yaya za mu zo mu kunna wa gidanmu wuta kuma mu zo mu ce zafi ya dame mu? Dan Allah, Malam Ahmad, akwai daidai a nan? Mutane ne fa suka rufe ƙofofi, suka sa fetur a gidan, suka sa wuta, kuma suke ihu suna cewa jama'a a zo a kashe mana wuta. Su fa suka kunna wutar da kansu. Bari in gaya muku, ku riƙe tauhidi ku gani, ku riƙe gaskiya, ku riƙe tsoron Allah, ku riƙe amana, ku riƙe cika alƙawari. Billahi lazi, ku riƙe alƙur'ani, ku riƙe sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe shari'a, ku ga irin taimakon da Allah zai mana. Kun san me yasa Allah ya jarrabi Zamfara? Jarraba Zamfara tafi kowace, saboda a nan aka kaddamar da shari'a, a nan aka wulaƙanta shari'a. Ubangiji kuma yayi alƙawari, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ila akhir al-aya.
Saboda haka sun kau da kai ga barin shari'a, Allah ya wulaƙanta su. Haka duk jihohin nan na arewa, ai duk mun ce za mu yi shari'ar ko? Saboda haka sai muka zama kaman Yahuda Nasara, na baza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Kaman ba mu taɓa sanin mun yi wa Allah alƙawari, duka mun yi wa Allah alƙawari za mu yi shari'a ba, muka zo muka watsar da shari'ar, muka wulaƙanta shari'ar, kuma wai muna so Allah ya kawo mana tsaro. Bola Ahmad Tinubu, wallahi abin yafi ƙarfin sa. Wallahi sojojin Najeriya, wallahi abin yafi ƙarfin su. Wallahi duk wanda kake tunani ɗan adam, wallahi wallahi yafi ƙarfin sa wannan abin. In za mu tuba, mu tuba. Mutanen Zamfara, ku dawo da shari'a. Mutanen Sokoto, ku dawo da shari'a. Mutanen Kebbi, ku dawo da shari'a. Mutanen Kano, ku dawo da shari'a. Mutanen Katsina, ku dawo da shari'a. Yobe, ku dawo da shari'a. Bauchi, ku da ai duk mun yi wa Allah alƙawari ko? To mu dawo da shari'ar, mu ba wa Allah aran lokacin mu, duk da Allah ya fi ƙarfin a bashi aro. Dan ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa. To ƴan uwa musulmi, Allah ka datar da mu. Sannan a cikin maganarsa yana cewa in ka ce Muhammadu Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wai kana nan a musulunci. In ka ce kuma ashhadu an la ilaha illallah, wai baka cikin musulunci. To ba wanda ya taɓa wannan magana a maluma. Mun gane? Ba wanda ya taɓa wannan magana. Mu abin da muka sani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. In ka tsaya wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ma, ai wannan imanin Yahudawa ne ko? A imanin su ne su, tunda su sun fi mu sanin sama. Yahud sun riga mu sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mai girma da ɗaukaka yana nuna mana, yana cewa wato su a Yahud da Nasara, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Ashe sun shaida Muhammadur Rasulullah, sun sani, amma suka ƙi su zo su yi imani da Allah din. Ashe dan ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baka yadda da Allah ba, nan ma baka shiga. Dole ka hada ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. In kuma yadda ka faɗa Nuru Kali, wai in ka ce ashhadu anna Muhammadan kana, wannan ya saba wa Qur'ani ma, tun daga Yahudawa ma sun shaida. Dan wani ma daga cikin Yahudawa wanda ya musulunta yake cewa wallahi mun fi sanin Annabi Muhammad sallallahu sama da ƴaƴanmu, saboda ƴaƴanmu ɗin ma zai iya yiwa muna zaton ƴaƴanmu ne kuma ba ƴaƴanmu ba ne, amma shi kam wallahi tabbas da alamunsa da komai mun shaida shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ba su zo sun karɓi musuluncin ba, shaidar su ta yi musu amfani? Ai Ubangiji ya ce falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Arafuhu, sun san shi, lokacin da abin da suka sani din ya zo suka kafirci. Ashe dan ka shaida Muhammadu Rasulullah baka yarda da la ilaha illallah ba, to ba abin da zai maka amfani. Saboda haka wannan cikin hakkin wanda yake shiga musulunci, cikin wanda ya musulunta ko kalmar la ilaha illallah. Akwai hadisi na budaka, wani mutum kamar mu yanzu kowa ya ce la ilaha illallah. Da Allah mu faɗa dan Allah. To kun ga la ilaha illallah nan, la ilaha illallah, Allah ya sa mun faɗa dan girman Allah. Akwai lokacin da za a zo yi wa wani bawa hisabi. Kun ga dai mun faɗi tamu ko? Allah ya karɓa. To bawan nan za a buɗe masa littattafansa guda 99. Sai Ubangiji ya ce masa, bawa na, bi littattafan nan ka gani, shin an zalunce ka? Marubuta na sun zalunce ka? Ya bi, ya duba, ya duba, ya duba, ya ga komai ba abin da aka yi mishi ƙarya. Ya Ubangiji, ba su zalunce ni ba, tabbas haka abin yake. Ce to ku auna aikinsa. Sai a ɗauko aikinsa, sai a auna, sai alhakinsa ya rinjayi sharrin alherinsa, zunubinsa sai rinjayi mai aikin alherinsa. Sai a ga alherinsa a ƙasa, zunubinsa a sama, dan sikelin lahira wanda ya fi yawa shine a sama saboda gaskiya. Na duniya ko wanda ya fi yawa shine a ƙasa ko? To sai an yi haka, sai Ubangiji ya ce ba za mu zalunce ka ba, akwai ajiyarka a gurinmu. Kun san ajiyar wace ce? Ita ce ya taɓa faɗin la ilaha illallah da girma Allah.
Sai Ubangiji ya ce ku ɗauko wannan la ilaha illallah, a ɗauko shi a wani abu na zinare, sai a ɗora a aikinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi har sai da aka ga wushiriyarsa, ya ce babu abin da zai rinjaye la ilaha illallah. Sai mutumin nan aikinsa la ilaha illallah ta rinjayar da alherinsa, sai ta sama, sai a ce ku yi aljanna da shi. To faɗin la ilaha illallah abun wasa ne, Nuru Khalid? Ka ce ko an faɗa wai ba zai amma amfani ba? Allah ka tsare mu. To sannan lokaci yayi, ko za mu iya magana ta ƙarshe? Tana da muhimmanci. Mun gane? Ko mu keɓe ta mai magana ta musamman. Iya abu ukun dama za a yi magana, amma wannan magana ce ta al-isti'ana, neman taimako, wanda su Dutsen Tanshi suka ringa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, suka rushe duk wata isti'ana ma. Mun gane? Su kuma sufaye da wasunsu suka ce suka ka isti'ana kuma mamnu'a. Su wa'annan sun rushe duk wata isti'ana, wa'annan kuma wacce take mamnu'a suka kawo ta. Ina ganin tunda wannan ƙadiyar magana ce mustaƙilla, sai da Allah ko gobe ne mu yi ta. Mun gane? Mu ga anwa'ul isti'ana, mu yi magana akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Insha Allahu sai ku sa lokaci gobe. Yaushe? To da yaushe za a yi? To kamar yanzu? To insha Allahu gobe za mu yi magana akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, domin a yi idahin magana, a warware. Akwai isti'ana wacce take ta keɓanta ga Allah subhanahu wata'ala, akwai isti'ana wacce take ta bayin Allah. Kaga ya kamata a rarrabe ko? Cikin isti'ana ɗin akwai irin gudunmawa da taimakon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa, ciki har da fashewa da kuka. Ya fashe da kuka don yana neman yanda zai taimaka wa wannan al'umma, kuma Allah ya ce a je a rarrashe shi. Insha Allah mutanen nan naka za mu shigar da su aljanna sai ka gamsu. Kar ka damu ya Muhammad, za mu shigar da su sai ka gamsu. To kun ga wannan duka ƴan uwa musulmi, insha Allah gobe za mu zauna mu tattauna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.